Abin da ya ɗaga hankalin mutane lokaci guda kamar wannan abin ba. Domin yadda faruwar abin, a ce da tsakar rana abu ya faru irin wannan, mutane su yi sun yi sun gama ba tare da an zo kawo ɗauki ba, shi kansa wannan abin tashin hankali ne. Za ka riƙa tunanin wani hali suka shiga kafin a kashe su, wani hali suka shiga lokacin da ana dukan wannan kafin a zo kan wannan, kafin a zo kan wannan. Mu ce Allah ya ci gaba da tona musu asiri. Dan na ji Man Nazir ya gama kusan duk bayani a kai. Dan gyara da zan mishi, ko kuma in ce dan ƙarin tsokaci da zan yi akan maganganun Man Naziru, shine shi fa wanda shi i jagoranci wannan abin, wanda ake zargin shi ya jagoranci abin, dan uwan mahaifin waɗannan yaran ne. Kamar a ce suna da alaƙa ta jini. Babas da babansa da babarsa ya da kanwa ne. Don haka kamar a turanci nephew ɗin mijin ne, kuma nephew ɗin matar ne. Kuma can baya, Bulama, in ba kuma ce watanni kaɗan da suka wuce, ai an yi irin wannan anguwar Tudun Yola. Inda aka je aka kashe mutane, matan mutum ɗaya, aka shiga cikin gida shi ma da rana, aka kashe su kuma aka ƙona su. Dukkaninsu kuma su ma suka mutu. To kuma sai aka gano cewa shi wannan wanda Umar, wanda ake zargin shi ne i wannan kisan, kuma yana da alaƙa da baban wancan kisan ma, shi kuma da matar da aka kashe da babarsa ya da ƙanwa ne. Kaga yana da alaƙa da mijin matar a wannan gidan na wannan Ɗorayi da aka yi. Kuma sannan yana da alaƙa da mata ɗaya da aka kashe ita da kishiyarta a na Tudun Yola. Ka fahimci abin? Sannan kuma duk shi ne jagoranci waɗannan kashe, duk kuma shi jagoranci waɗannan kashe-kashe guda biyu. Ka fahimci wannan? So sai nake ganin abu ne mai matuƙar muhimmanci a gano wai me yasa i jagoranci waɗannan kashe-kashe guda biyu. Tsafi ne? Menene? Ƙiyayya ce tsakanin su? Tunda duk gaba ɗaya kisan yana da alaƙar jini da su. Sannan kuma yadda aka shiga aka yi kisan, Bulama, wasu da dukansu aka ringa yi, aka riƙa, akwai wani ƙarfe, wani rodi da aka lankwasa, aka riƙa bubbuga musu aka sai da aka dagargaza musu kai. Ƙananan kuma da jariri da kuma mai bin jaririn, su biyu gaba ɗaya bayan an musu an galabaitar da su aka jefa su cikin rijiya, a haka suka mutu. Sai ka riƙa tunanin yaya, wani irin yanayi suka shiga kafin Allah ya ɗauki ransu. So sannan maƙota, mun yi magana da tun lokacin da abin ya faru aka kira ni, na tura yara, na tura abokanan aiki suka je gurin. Mutanen unguwa sun yi ƙoƙari, maƙotan, wajen ana jiyo abin suka yi wa gurin ƙawanya. Shine za ga mutane, za ka ga videos, mutane sun hahaura gidan ana ta neman, saboda a lokacin wanda muke magana da shi yake cewa a lokacin su suna da yaƙinin cewa mutanen ba su bar area, ba su bar wannan gurin ba. Har ma muna tsaye ana dai bibiya aka ce an kama mutum ɗaya, duk da cewa daga baya ba a tabbatar ba, amma dai 'yan sanda sun sami, daga nan suka sami gaba aka bibiyi wanda ake zargin shi ya jagoranci abin, Umar kenan, aka je har gida aka kama shi. Shine aka sami mutum uku, biyu matasa 'yan shekara 20 23 da kuma wani ɗan shekara 40, a ida ma za ga ya zarce shekara 40. Sai ka rasa to shi kuma me ya kai shi alaƙa da waɗannan yaran har su je su jagorance shi ya je ya aikata wannan rashin mutunci da rashin imani. To abu na biyu kuma da nake ganin ya kamata a duba shine duk waɗannan abubuwan sun faru da rana. Sannan kamar yadda Naziru yake faɗa, unguwar Ɗorayi unguwa ce da a Kano tana cikin unguwannin da suka fi kowace unguwa yawan mutane. Domin yadda ake ce mata ma Cana ake cewa Ɗorayi. Akwai unguwanni kamar Bacirawa, Kurna Bacirawa, za ga ana ce musu Cana saboda yawansu. Haka unguwar Ɗorayi ita ma za ka ji ana ce mata Cana saboda yawan mutane. To sai kai tunanin ta ina waɗannan mutanen suka shiga da rana, suka shiga gidan mutane, suka kulle gidan, suka kashe mutum bakwai ba tare da An je wani ƙwaƙƙwaran motsi a daidai lokacin da suke yin kisan ba, sai daga baya. To wannan ba zan ɗora wa maƙota laifi ba, amma ya kamata gaskiya mu ƙara zama kamar conscious na abin da yake faru, mu zama muna da a zabure kan abubuwan da suke faruwa ba a gidanmu kawai ba, a maƙotanmu. Sannan kuma wani abu da shi ma har yanzu yake ƙara jefa alamomin tambaya shine, shin shi Umar ɗin nan, me waɗannan mutane suka yi masa da duka suke da alaƙa da shi? Shi ma kaga abu ne da za ya kamata a yi bincike, 'yan sanda su yi bincike su duba. Alhamdulillah, na jinjina musu sosai bisa ƙoƙarin da aka kamo su, duk da cewa wancan karan ma sun ce sun yi ƙoƙarin kamowa, amma gaskiya akwai rahotannin da wasu 'yan jarida suka yi wanda shine katse musu hanzari wajen cimma waɗanda aka kama. Ban san ta yaya ba dai, amma wannan mun yi magana da shi kakakin rundunar 'yan sanda kuma ya bani wannan jawabin. To amma a ƙarshe yawancin mutane, kamar yadda Malam Nazir yake faɗa, shine suna kokawa kan me yasa ake ɗaukan lokaci a yi shekara da shekaru ana irin wannan a shari'ar, ƙarshe ma ka an yi ba a yi hukunci ba. To ni ma da kaina na san mutane duk inda ka zauna zaka ji ana tattauna irin wannan, kuma shine ike kaiwa ga mutane su ɗauki doka a hannunsu, domin za su ce ai idan an ta yi, misali idan ma an je kotu, surutu za a yi ta yi, za a ɗauki lokaci ba a yanke hukunci ba, kamar yadda Nazir ya kawo kan batun wanda ya kashe Hanifa. Amma dai gaskiya wanda ya kashe Hanifa an masa hukunci, zartar da hukuncin ne ba wannan kuma akwai ka'ida da sai an ba shi dama ya ƙure matakin ɗaukaka ƙara. Ya ɗaukaka ƙara zuwa appeal, kotun ɗaukaka ƙara kenan, kuma kwanan nan ta yi hukunci cewa an tabbatar da hukuncin rataya da aka yanke masa. To yanzu abin da ya rage masa shine zai je, shi Abdulmalik kenan, zai je a kotun Supreme Court, kotun koli kenan, ita ma sai ta je ta yi zauna. To amma kafin a zauna din sai kaga mutane suna kallon wai me isa shari'a irin wannan, mutum ya ci zarafi irin wannan, amma kuma an ɗauki lokaci ba a zartar ba. To wannan kuma bula makai ne a dillalin wada a wannan gabar.
Turu ya faɗa ɗazu, wato yake cewa duk Kano hankalin kowa ya tashi. To ba iya Kano ba ne, duk duniya, duk inda aka ji wannan labarin to sai ka ji hankalin mutum ya tashi. Kamar ni a nan gida, tun jiya da daddare maganan nan bata fita daga bakin Maryam ba, har aka je da daddare lokacin kwanciya ma maganar take ta maimaitawa. Da safe da ta tashi da maganar ta tashi, kai ina zaune a nan ina aiki ina jin ta a kicin, ita kaɗai ma maganar take. Wannan irin rashin imani ne? Ya za a kashe yara har guda shida? Da ma guda ɗaya kawai aka kashe, ya za a yi kaza, ya za a yi kaza? Kaga abu ne da duk wani wanda, musamman wanda yake da 'ya'ya, in ya ji yadda aka yi wa wannan yaran, dole hankalin shi zai tashi. Duk wata matar aure dole hankalinta zai tashi. Duk wani miji da yake da mata, ko uba da yake da 'ya ko a gidan aure ko a waje, ko uwa da take da 'ya ko a gidan aure ko a waje, ko wanda yake da 'yar uwa, kowa sai hankalin shi ya tashi, saboda abu ne da ya shafi ɗan adam. Kuma kamar yadda ka faɗa, Edita Naziru, kisa ne na wulaƙanci, na rashin imani, na rashin tausayi. Misali, kamar yadda ka ce, ko ni ma abin da na tuna shi ne, in dai ta san shi kuma har an ji tana kiran sunan shi. Na ga wani rahoto yana cewa makota sun ji tana cewa "Umar, hadda kai." Wasu kuma suna cewa a waya ne, mai yiwuwa ko abin yana faruwa ta kira waya ko wani abu mai kama da wannan, wanda yake kan wayar ya jiyo ba, ko ma dai yaya abin ya faru. Kaga in ma aka ce ita dan ta gane shi ne, sannan akwai manyan 'ya'yanta su ma sun gane shi, jariri ta ya zai gane shi? Da wanda ma ya biyo jaririn, ta ya za su gane shi? In so kake ka yi kisan dan waɗannan sun gane ka, to waɗannan da ba su gane ka ba da kansu ma ba su gane ba, tunda jariri bai ma san sunan shi ba. Sunan shi kan shi jaririn bai sani ba, kaga ba zai san sunan ka ba kai, bare ya gane ka, bare a ce zai ba da shaida a kanka. To kaga irin wannan kisa, kisa ne wanda yake tada hankalin al'umma. Shi yasa a tsarin dokar Allah, kai har ma da tsarin dokar Bature, aka ce wannan ba haƙƙi ba ne na ɗan adam kaɗai. Duk da yake ran mutum aka kashe, ɗan uwan wasu ne, matar wani ce, 'ya'yan wasu ne su ɗin da sauransu, ita kanta 'yar adam ce, tana da ranta. To ba wai za a ce nasu ne haƙƙin kaɗai ba, sai aka ce haƙƙi ne wanda ya shafi al'umma gaba ɗaya. Shi yasa a ciki aka ce akwai haƙƙullah, akwai haƙƙul adami in aka zo magana irin ta kisa. Shi yasa ma har aka je in ma 'yan uwan sun yafe ko an biya su diyya, to sai kuma an biya haƙƙin Allah na maganan azumi. Kaga kenan saboda me? Saboda wannan tada hankalin da al'umma suke shiga ciki, tashin hankalin da al'umma suke shiga ciki in irin wannan abu ya faru. Abu na biyu, Edita Naziru, wanda yana da faɗi fiye da ita wannan maganar kawai. Mu da a arewa, kai a Kano ka girma, mai yiwuwa kai zaka gaya mana yadda abin yake a Kano. Ni a jihar Yobe a da, Edita Naziru, ba kisa ba, idan mutum ya mutu ma, wallahi sai an wuni gari shiru zaka ji. In aka je makabarta za ga kowa ya yi tsit. In aka zo gurin mutuwar, komai dai garin, in aka yi mutuwa, musamman mutuwar babba, ma'ana mutumin da ya girma an sassan shi, to za a ga wato an yi tsit, garin ya sauya, yanayin garin ya sauya saboda girman abin da ya faru. Amma yanzu babu garin Allah da zai waye a arewa wani bai kashe wani ba. Ba mutuwar Allah ma ake magana ba, wato mutum ya mutu babu siɗi babu saɗaɗa, ko kuma a yi rashin lafiya ya mutu, ba wannan ake magana ba. Ranar da garin Allah zai waye a arewa a tsawon shekara 5 ko 10 nan wani bai kashe wani ba. Kuma kashi 90, 95, kila 98 ɗin arewa suna cewa musulmai ne su. To sai in rasa wai daga ina wannan matsalar ta samo asali ne, ta ina ne ran ɗan adam, jinin ɗan adam ya yi araha irin yadda jinin ɗan adam ya yi araha a arewan nan? Ta ina, a ina matsalar ta faru? Tunda dai, Edita Naziru, hadithi ne wanda malamai suka inganta shi, wanda Sunanun Nasa'i, wato ya fito a Sunanin Nasa'i, wato Nasa'i ya rawaito. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man qatala usfuran fama fawqaha bighairi haqqiha, cewa duk wanda ya kashe sparrow, me sunan sparrow ne da Hausa?
Ai ni ban san sunan shi takamaimai ba, amma dai kaga ai kamar abin nan ne.
Tsuntsu.
Tsuntsu ne kawai. Eh, kalar
abin da ya fi wannan ba tare da haƙƙi ba, ya ce sa'alahu Allahu anha yawmal qiyama, cewa Allah ta'ala zai tambayi shi wanda ya yi wannan kisan ranar kiyama. Har ma a wani hadithi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda ya kashe tsuntsun ba dan ya ci ba, kaga in dan ya ci abinci ne daban yake da ya yi kisa dan mugunta. To addinin da aka koya mana kashe tsuntsu, tsuntsu ba tare da haƙƙi ba, Allah zai tambaye mu gobe kiyama idan muka yi wannan. Addinin da ke ɗauke da ayar da take cewa idan ka kashe ran ɗan adam ƙwaya ɗaya, kamar ka kashe duka duniya ne. Kuma in ka raya ɗan adam ƙwaya ɗaya ko ka ceci ran ɗan adam ƙwaya ɗaya, kamar ka ceci duka duniya ne. Yake cewa min ajali zalika katabna ala bani isra'ila annahu man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardi faka'annama qatala an-nasa jami'a wa man ahyaha faka'annama ahya an-nasa jami'a. To addinin da ya koya maka wannan, Edita Naziru, akwai wani lokaci da nake sauraron wani bature ne, ina jin mutumin Amerika, da ya musulunta. Bayan ya musulunta sai ya shiga aikin kwana-kwana, aikin kashe wuta. To sai ake masa interview, ake tambayarsa wai me yasa ya shiga aikin kwana-kwana ne. Sai yake cewa ai wannan ayar ya ji wata ran wani malami ya karanta cewa duk wanda ya ceci rai ɗaya kamar ya ceci duniya ne baki ɗaya. Sai ya yi tunanin to wani aiki zai shiga ya dinga ceton rayuka. Sai ya shiga aikin. Wannan wanda ya musulunta ne ya ɗau ayan nan ya lura da ita har ya gina gaba ɗaya rayuwarsa a kanta. To kai kuma da aka haife ka musulmi, aka yi ma tarbiyya musulmi, ka girma musulmi, wai kuma aka zo a wannan al'ummar wanda kaso kaɗan ɗin da suke cewa ba musulmai ba ne ma kiristoci ne, su ma suna da addini. To a ina muka samo al'adar Kisa da maida ran ɗan adam ba kima ba tsada, muka maida ran ɗan adam araha bagas, har ta kai ta kawo, Edita Naziru, yau a arewacin Najeriya idan direba yana tuki, to da ya kashe akuya ko saniya kwara ya kashe ɗan adam. Dan ya kashe akuya tana da farashi, za a mata farashi ya biya. Idan ya kashe sa, za a yi masa farashi ya biya. Idan ya kashe rago, za a mai farashi ya biya. Amma idan ya kashe ɗan adam, ko da ganganci ne haka kawai, sai a ce shikenan, kaddara ce. Kuma ta yiwu za a ga mutum ne fa ya hau mota, ya karkada ruwan Omo ya zuba a wurin birki inda ya kamata a zuba man birki, ya zuba ruwan Omo, motar ba birki ya hauta. Ko aka ɗau yaron da ba shi da lasisi, bai iya mota ba, aka ba shi mota yana tukawa ya je ya buge mutane. Ko an ɗau yara waɗanda 'yan gata ne, sun girma a falo, an ba su dawaki suna gudu a cikin gari su je su kashe mutum, kuma sai a ce kaddara ce.
Wallahi.
Kuma rashin bin haƙƙin nan da ba a yi shi yake sa ran ya yi arha, a yi ta kisa, kisa baya ƙarewa. Kuma babu yadda za a yi jinin da yake, wato ƙasar da take tsotsan jinin mutane wanda ba su jo ba su gani ba, ciki har da mata da yara, ba yadda za a yi wannan ƙasar ta yi albarka. Ba yadda za a yi mu yi noma, noman mu yi albarka. Ba yadda za a yi mu gina kamfani, kamfanin ya yi albarka. Ba yadda za a yi mu ce za mu samu zaman lafiya a ƙasar da take tsotsar jinin wanda bai jo bai gani ba, ciki har da yara ƙanana, har da jariri.
Wallahi.
To gaskiya ni ina tunanin dukkaninmu ya kamata mu tashi mu yi karatun ta nutsu, kuma babban hanyar yin karatun ta nutsu shine wane irin tarbiyya muke ba wa 'ya'yanmu, wane irin tarbiyya muke ba wa 'ya'yanmu. Domin kuwa in muka tada 'ya'ya da tarbiyyar su san darajar ran ɗan adam, ko a fim aka kashe mutum, ka nuna yaro wannan abu ne abu mara kyau. Idan a labarai ka gani, yaro ya fahimci lalle babban lamari ya faru. In ba haka ba, to ran ɗan adam zai ci gaba da araha, kuma in rai ya ci gaba da araha, za a ci gaba da zub da jinin wanda ba su ji ba su gani ba. Ƙasar mu za ta ci gaba da tsotsan jinin wanda ba su ji ba su gani ba, kuma wannan zai sa al'ummar ta yi ta nutsewa cikin bala'in da muke fama da shi. Wannan abu na biyu da na so in yi magana kenan. Abu na uku, Edita Naziru, shine gaskiya ne idan mutane suka nuna rashin ƙarfin gwiwarsu da tsarin shari'armu. Domin a tsarin shari'armu akan ja ƙafa, a yi ta nawa, a yi ta tafiyar hawainiya a cikin yin shari'a, kuma duk girman abin sai ga an ɗebi shekara 2, shekara 3, shekara 4 ana shari'a akan wani al'amari da ya faru. Kuma sai ya zama idan abin ya faru da matuƙar girma, za a ga an yi ta kafafen yaɗa labarai sukan yi labarai sosai. Da an yi wata 1, wata 2, mu mun manta, masu labarai kuma sun tafi wasu labaran daban. Daga nan kuma ko an yanke hukunci ma, sai ka ga ba a ma san cewa an yanke hukunci ba. To kaga sai mutane su ɗauka ba a yin hukuncin. To kuma inda ma aka yanke hukuncin, sai ka ga cewa waɗanda doka ta ɗaura wa alhakin cewa su zartar da hukuncin sai su ki zartar da hukuncin, tunda kamar yadda Nasiru ya faɗa, ba a iya zartar da hukuncin kisa. Wato yanke hukuncin kisa shine aikin da kotu take yi, amma zartar da hukuncin, aiwatar da hukuncin, wannan ba a iya yi sai gwamna ya sa hannu akan takardar zartar da hukuncin. Kuma mun san cewa a tsarin dokar, idan aka yi wa mutum irin wannan hukuncin, akan ba shi dama ya yi appeal. To wani lokaci har ya yi appeal na farko, ya yi na biyu, kotun koli ta tabbatar da hukuncin, sai ga kuma an bar shi yana ci gaba da zama a gidan kurkuku. Gwamnoni sun ƙi sa hannu a yanke masa hukunci, a zartar masa da hukunci. Kuma sai ka ɗauka ma anya gwamnonin nan sun ma yarda da hukuncin, tunda ba kamar yadda na ga wasu suna ta sharhi, suna ta magana, suna cewa ai dokar Bature in aka kashe mutum cewa ake a kai shi prison ya zauna. A'a, ba haka ba ne ba. Dokar Najeriya, dokar Penal Code ta Najeriya, duk wanda ya yi kisan kai, to a ka'idar doka ƙarƙashin sashi na 221, section 221 na Penal Code, shi ma hukuncin kisa za a yanke masa ta hanyar rataya. Idan kuma ya kashe mutum ne ta wurin fashi, to nan in aka tafi Robbery and Firearms Act, shi ma ya tanaji a yi masa kisa ne ta hanyar Harbewa, firing squad ake kiran shi. Kuma waɗanda muka taso 1980s, 1990s, da wato lokacin da ake fashi sosai, kusan ko ina mun san lokacin da aka kama barayi, aka yanke musu hukunci lokacin soja, kuma aka je aka bindige su, aka yi musu firing squad. Dokokin nan har yanzu suna nan, gwamnoni ne ba sa sa hannu. Akan samu jan kafa wajen gama bincike, akan samu jan kafa a kotuna, akan samu jan kafa kuma wajen appeal in aka tashi appeal. Shi yasa ake samun matsala. Kuma wannan abu, idan mahukunta suna son Najeriya ta ci gaba da zama lafiya, al'umma su ci gaba da girmama doka, to lalle a tashi a gyara. Idan aka samu irin waɗannan matsaloli, to lalle hukumomi su tashi su yi abin da ya dace a yi na gaggauta hukunta wanda ake zargi da aikatawa. Idan ya aikata, a tabbatar masa da laifin shi, a zartar masa da hukuncin shi.